Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan nama Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya nuna mana wannan lokaci mai falala mai tarin albarka a wannan shiri mai suna Taska ta Alƙur'ani, wanda yake ɗauko aya daga cikin ayoyi na Alƙur'ani ya yi bayanin ta a dunƙule a taƙaice, sai kuma mai bayanin saƙon da wannan aya take bayani akan shi a taƙaicen taƙaitawa, wanda wannan tasha mai albarka Africa TV 3 ta ɗauki nauyin kawo shi lokaci bayan lokaci. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, ya datar da su zuwa ga abin da zai amfani al'umma gabaki ɗaya. A yau muna tare da wata aya mai muhimmancin gaske, wanda wannan aya kyauta ce, alfarma ce Allah subhanahu wata'ala ya ma wannan al'umma, ya bamu wannan kyauta. Muna ma Allah godiya a wannan ni'ima da ya bamu. Wanda wannan aya tana cikin Suratul Anfal, inda Allah yake cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. A wannan aya Allah yake mana albishir, ko yake ma al'umma albishir da cewa wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, Allah bai kaddara cewa zai azabtar da wannan al'umma ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, matuƙar akwai manzon Allah a cikinsu a wancan lokacin kenan. A lokacin da manzon Allah yake tare da al'umma, yake cikin mutane, yake tare da sabon shi, Allah yake mana albishir da cewa bai kaddara cewa zai halakar da wannan al'umma gabaki ɗayanta ba, kamar da halakar da mutanen Annabi Lut, mutanen Annabi Nuh da sauran annabawa da suka gabace shi, duk ba a kaddara cewa za a halakar da wani al'umma ta manzon Allah ba, matuƙar cewa manzon Allah yana cikinta. Wanda idan muka duba wannan annabawa, su annabawan an tseratar da su ne aka halakar da al'umma su, amma wannan al'umma an mana alƙawari cewa matuƙar manzon Allah yana cikinta ba za a halakar da ita ba. To sai kila mai sauraro ita cewa to in manzon Allah ya bar duniya ya rasu fa kamar yanzu baya nan, to sai Allah ya ƙara cewa wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah sai ƙara mana albishir, ko da irin tunanin ka zai kace to in manzon Allah ya rasu ya bar duniya fa ya za a yi? To ai Allah cewa yi ba zai azabta da al'umma matuƙar cewa manzon Allah yana cikin ta, to wai in baya nan fa? To shine sai Allah yake mana albishir yake cewa wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah bai kaddari kuma cewa a yayin da manzon Allah ya bar duniya zai halakar da al'umma ba matuƙar cewa tana istighfari. Da wannan ne kaga yin istighfari sharaɗi ne na cewa Allah subhanahu wa ta'ala ba zai halakar da wannan al'umma ba matuƙar ana yin istighfari. Ibnu Abbas yake cewa Allah ya ba ma wannan al'ummar aminci guda biyu. Aminci na farko shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aminci na biyu shine istighfari. Yake cewa manzon Allah kuma ya tafi ya bar duniya, wannan aminci ya ƙare, babu shi kenan, ya wuce. Amma aminci na biyu shine yana nan, istighfari. Da wannan ne za mu yi ƙoƙari mu ta istighfari, mu fahimci saƙon wannan aya a taƙaicen taƙaitawa, muhimmancin yin istighfari. Matuƙar cewa al'umma tana istighfari, tana neman yafiya gurin Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ba zai azabta da wannan al'umma ba. Wannan shine saƙo da wannan aya take koyar da mu, kuma nake ƙara tunatar da kai ɗan uwana ko ke ‘yar uwata kan cewa mu yi ƙoƙari mu shagaltu da yin istighfari. Sababi ne na tunkuɗa bala'i, ko kuma Allah ya kare ka daga faɗawa cikin masifa, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya mana alƙawarin cewa matuƙar muna istighfari Allah ba zai halakar da mu ba, ba zai kawo mana wata masifa da za ta gama da wannan al'umma ba. Da wannan ne mu yi ƙoƙari mu shagaltu da istighfari. Kana kan harkokinka da kake yi ne yau da kullum, sawa'un aikinka da kake yi ne, tuƙi kake yi, aiki kake a ofis, kana zaune ne kai kaɗai, kana jiran bacci ne ya ƙi zuwa, kai ta istighfari har bacci ya ɗauke ka. Wallahi ya kai ɗan uwana, ba za ka fahimci tsadar wannan istighfarin ba sai ran da aka ce ka mutu ka bar duniya, kana cikin kabarinka, za ka dinga wato fatan ina ma a dawo ma da ranka ka dawo duniya ka ce astaghfirullah ka koma, saboda tsadar wannan kalma da ka gani a wannan lokaci. Wanda kuma idan mutum ya riga ya bar duniya, istighfari ba zai mai amfani ba, za a baka ka dawo bane ma, ba dawowa kenan.
Don haka tun lokaci bai ƙure min ba, bai ƙure miki ba, bai ƙure ma ba, yi ƙoƙari ka amfana da wannan dama da kake ciki, kai ta istighfari. Muna fatan Allah ya gafarta mana, ya datar da mu da yin istighfari a kowane irin lokaci, a kowane irin yanayi muka samu kanmu. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.